سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin kyautansa da yarjewansa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Laraba 23 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 15 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sake ni'imta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka mu wannan gari, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, ya ƙara albarka cikin sana'o'in garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah ta'ala, kamar kowace mako za mu ɗora a cikin darasinmu da muke yi a littafin nan na Khuluqul Mu'min na babban malami Sheikh Dr. Mustapha Murad rahimahullahu ta'ala. Muna nan a jeren giyan waɗansu keɓantattun sifofi ko mu ce halaye wanda malam ya ambace su, halaye ne wanda addinin musulunci ne ya keɓanta da su, bal kuma su ne abubuwan ma da ake gane addinin musulunci a bambanta shi da addinin da ba shi ba, kuma suna daga cikin abin da ake auna duk abin da mutum ya zo yake da awan abu kaza addinin musulunci ne, to suna cikin abubuwan da ake ɗauko wannan abun a auna da su. In ya dace da su to ya yi musulunci ne, in ko ya saba da musu to wannan ya saɓawa addinin musulunci kenan, ƙarya aka yi wa addinin musulunci, ɓatanci aka yi masa. Wannan mun karanta zuwa na uku, yau insha Allah za mu tashi a na huɗu, ita ce alkhasisatu rabi'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Kuma wannan zai zama darasin mu na 12 a cikin wannan littafi mai albarka. Za mu tashi a shafi na 22. Amma kafin shiga cikin karatu ɗin, za mu ga waɗansu kwafi na littafin a gabana har guda biyu, wanda yanzu shi Sani Garba Lama Sauti kenan ya zo da shi, wanda wani bawan Allah ya siya ya bayar fi sabilillahi, a zuwa ci gaba da buɗewa ana dubawa a yayin da ake gabatar da darasi. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma sa ya ci riban wannan alkhairi da ya yame masa gurbin abin da ya bayar na dukiyarsa da alkhairi. Sannan kuma muna sake addu'a ga 'yan uwa da suke fama da jinya, ga sunan kaca-kaca, wasu mun bayyana sunayensu, wasu ma ba mu bayyana ba a wannan majalisi namu. To dukkan su muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, ya takaita wannan jinya nasu, da ma waɗanda ba mu samu labarin rashin lafiyansu ba, 'yan uwa musulmi duka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya yi wa mu lafiyan albarka, ya ba mu ikon yi masa godiya da ita da kuma sarrafa ta ta yadda yake so ya yarda. Na'am. Malam ya ce al-khasisatu rabi'a al-wasatiyya. Abu na biyar, abu na huɗu daga cikin keɓantattun halaye wanda addinin musulunci ya keɓanta da su, kuma ake iya amfani da shi a bambanta halaye irin na musulunci da wanda ba shi ba, ko da wani ya zo da wani hali ya ce na musulunci ne, Ya zama aka ya saba ma wannan ma'aunin, za a yi watsi da abin a gano ba na musulunci ba ne. Malam ya ce ita ce alwasatiyya, ita ce tsaka-tsaki. Ina fata an fahimta. Ya za a yi abu ya zama tsaka-tsaki? Shine a samu attawazun, ma'auni. Ina fata an fahimta, a samu ma'auni. Allah ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka nan muka sanya ku al'umma matsakaiciya. Ina fata an fahimta. To ɗaukan abu tsaka-tsakiya ba tare da tashdidi ba, ba tare da tafriɗi ba, kenan babu tsanantawa, babu kuma sakaci, ba a wuce iyaka ba, a kuma yi koma da baya ba. To wannan yana daga cikin wato ababe da addinin musulunci ya bambanta da shi a cikin halaye da ɗabi'u da sauran inda ya bambanta da sauran addinai. Addinin musulunci babu guluwi a cikinsa a cikin mu'amala. Ina fata an fahimta. Duk mu'amalan da ka ganta ta kai makura wajen tsanani, to ba na musulunci ba ne. Duk mu'amalan da ka ga ta yi ƙasa, ba ta musulunci ba ce. Mu'amala da hali irin na musulmi da musulunci shine matsakaicin hali. Ina fata an gane. Malam ya ce wal islam, addinin musulunci, iz yad'u ila tahalli bil akhlaqi zakiyya, a yayin da ya zamo yana kira zuwa ga yin ado, shine a tahalli, yin ado, mutum yayi kwalliya, bil akhlaqi zakiyya, da ɗabi'u waɗanda suke tsarkaka. Innama yarsumu tariqan wasatan. To tunda haka ne ɗabi'ar musulunci, to sai ya zamo yarsumu tariqan wasata, ya zana wata hanya matsakaiciya, ya taghadhar ruh, wanda ran ɗan adam yake kalace daga cikinta. Kenan zuciya, rai na ɗan adam, sai ya zamo akwai wata hanya da musulunci ya tsara matsakaiciya, wanda daga nan ne zuciyan ɗan adam yake samun abin da yake ƙoto, yake ci, yake gina ɗabi'unsa kyawawa a cikinsu. Wa yardil qalb, kuma da wannan hanyar da musulunci ya tsara ne ruhi na ɗan adam yake samun abu, na ɗan adam yake samun abin da zai yardar masa da zuciyarsa. Wala yughatti wala yatgha ala aljasad, dan haka bai yuce iyaka yayi ɗagawa wa gangan jiki. Kenan shi irin wannan ɗabi'a kyakkyawa matsakaiciya wanda addinin musulunci yake ciyar da ruhi na musulmi, yake kuma samar wa zuciya da yarda a kansa, to ɗabi'a ce wanda ba ta yin ɗagawa wa gangan jiki. Kenan ba ta sanya wa gangan jiki wani abin da zai zamo ya lalata shi saboda ginuwa akan abin da ya fi ƙarfinsa. Wa yaftahu masahatan wasi'atan liman qahara nafsahu, sannan kuma yana buɗe wani fage mai yalwaci ga dukkanin mutumin da ya fi ƙarfin zuciyarsa. Wa tahhara qalbahu, ya tsarkake zuciyarsa, hatta balagha dhurwata, har sai da ya kai ƙololuwa, bi an yadnu min al akhlaqil mathaliyya kal ithar, ta yadda har ya kai ga ma'abocin irin wannan zuciya ya kusatu zuwa ga ɗabi'u almathaliya waɗanda suke abun koyi. Ina fata an fahimta. Ɗabi'u waɗanda suke manya-manyan ɗabi'u maɗaukaka abun koyi, shine malam ya ce kal ithar, kamar hali irin na mutum ya fifita buƙatan ɗan uwan shi akan nashi. Ina fata an fahimta. Ba yadda za a yi ɗan adam ga abu yana so, ɗan adam ya zamo ga abu yana so, ga wancan yana son wannan abun, ka iya hana kanka wannan abun ka ba ma wancan, har sai in ka sami, sai in zuciyarka ta ginu an ciyar da ita wato wani irin abinci wanda yake mai tsarkake zuciya daga ƙololuwan son abu da makancewa lokacin da take son wannan abu. To yana daga cikin irin waɗannan Manya-manyan halaye abun koyi shine al'ithar, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a kai ko wal'afu, da ɗabi'a irin ta yafiya. Ba wanda yake iya samun rabauta da hali irin na yafiya sai mutumin da zuciyarsa ya zamo ta samu guzuri, an gina ta da ɗabi'u kyawawa irin na musulunci. Wasakha, da hali irin na kyauta, mutum ya zamo mai kyauta, ya yi kyautan dukiya, ya yi kyautan ɗabi'u da ababe iri daban-daban na amfani, sai wanda ya samu irin wannan guzuri ɗin. Mala ya ce wa yaqifu bil kaslanil muqsir inda alwajibi wal haqqi wal mafrud. Sannan kuma yana tsayar da mutum wanda yake mai kasala, mai tauyewa akan abubuwan da ya kamata ya kai gare su, shi sai a ƙyale shi kawai inda wajib. Idan ya samu ya sauke farali, abin da aka farla aka wajabta masa, to fa ni'ima. Wal haqq, da abin da yake haƙƙi ne a kansa. Wal mafrud, da abin da aka farlanta masa. Kenan kaga wannan ɗabi'a irin ta wasatiyya na tawazun tana auna yanayin mutane, kowa sai a ajiye shi a me, a daidai yadda yake. Wani mai himma ne, wani kuma babu himma, akwai kasala. To addinin musulunci daga cikin ɗabi'unsa akwai yadda kowanne ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori yake. Li'annan nasa yakhtalifuna fi tibai, domin su mutane suna da bambanci ta fuskan ɗabi'arsu, wasifat, da sifofinsu, wal qudrat, da ikonsu, wal ihtimamat, da kuma ba da muhimmansu. Yanzu wani in ka cire a sallan farilla, in dai ka ce masa yi sallan nafila, to shi ka haɗa shi da aiki. Amma ta farilla ɗin kuma yana tsayuwa wajen ba ta hakkinta. Wani a azumi daga Ramadana sai wata Ramadana, amma daga nan shi ba iya yin wani azumi. Wani a dukiyarsa iya abin da yake iya bayarwa shine zakka da ya zama dole, amma in ba haka ba zai iya ba. Wani in ka cire iyalansa da ya zama dole ya ciyar da su, tunda su haƙƙi ne, to baya iya ba ma ciyar da kowa. In ma ya kai ya ji da ka zo bakunta gidan shi, sai ya san yadda ya zame maka. To kaga shi ya tsaya ne akan abu wanda yake na wajibi da haƙƙi da farali. Me yasa ya zama haka? Saboda yana da kasala. To addinin musulunci ya mu'amalance shi shi ma daidai gwargwado. Ai kun ga akwai wanda ya zo ya sa maza sallama ya tambaye shi, "Faɗa min abubuwan da idan na aikata don shiga aljanna." Manzo sallama abin da ya lissafa masa su ne abubuwan da aka farlanta. Shi ko ya juya yana faɗa yana cewa, "Ba zan ƙara komai akan wannan ba, daga su ba zan yi komai ba." Bayan ya juya yana tafiya, sahabbai suna mamaki shi, ka duba mutumin nan, yanzu daga fa'in nan abin da aka farlanta ba zai ƙara komai ba. Ba za sallama ya ce musu kuwa idan har ya gaskata abin da ya faɗan nan, to tabbas dan aljanna ne. To kaga addinin musulunci yana da tawazuni tsakanin mabiyansa. Duk lokacin da kaga wani an kawo wani ɗabi'a, wani tsari da ya saba ma irin wannan, to ba na musulunci ba. A ce dole sai mutum ya kai kaza, ko wanda ya gaza ma haka ma, to kaga wannan ba musulunci ba ne. Ai akwai wanda su suke da tsananin da su suna ganin in ka tsaya akan wannan ba za ka shiga aljanna ba, sai ka wuce. Ahlu tashdidi kenan, yan tsanantawa kenan. Ko akwai waɗanda suke ganin kuma da ka iya gaza hakan ma ka tafi aljanna. Su ne mutasahilun. Waɗannan su ne yawanci 'yan ɗariƙa, wanda da ka iya daina sallah, da ka iya daina kaza, da ka iya daina kaza, kuma tare da hakan a ce da ka shiga aljanna saboda soyayyen shehi. To waɗannan ɓangarori guda biyu duka sun saɓawa wasatiyya. Waɗannan sun tsananta, waɗannan kuma sun yi me? Sun yi sako-sako.
Fal islamu, mala ya ce shi addinin Musulunci, ma ja'a liyaqdi alal jasadi aw yud'ifahu. Addinin Musulunci bai zo dan ya kai jikin ɗan adam ƙarshe kenan, ya kashe shi ba, kamar yadda kuma bai zo dan ya raunata shi ba. Kenan bai zo dan ya sa ɗora wa mutane su yi aikin da sai aikin da ya fi ƙarfin jikinsu ba, kamar yadda kuma bai zo da tsarin da zai sa ɗan adam kuma ya zama malalaci ba. Wala liyaqbida ruha aw yakbitaha. Sannan addinin Musulunci bai zo don ya jefa ran mutum a cikin halaka ya mutu har kawai, ya ja masa abin da zai kashe kansa ba, kamar yadda kuma bai zo don ya walakanta, ya sa ɗan adam ya kaskantar da kansa ba. Ina fata an fahimta. Bal liyasmu bir ruhi. Addinin Musulunci ya zo ne domin ya samar wa ran ɗan adam da ɗaukaka, kenan ran ɗan adam ya samu daraja. Wa yakuffal jasada anil mubalaghati fi ma yuslihuhu, kuma ya kame gangan jikin ɗan adam daga kaiwa makura a cikin abin da akwai kyautatuwan jikin, amma kuma sai a wuce iyaka. To kaga duk abin da dama ya wuce ya tsananta, ko da abu ne ana ganin shi mai kyau, in ya tsananta sai ya koma yayi me? Sai ya illata ma'abocinsa. Yace wa inna fariqan minan nas, waɗansu ɓangaren daga cikin mutane, qad harramul jasada haqqahu, sun haramta jikinsu haƙƙinsa, fawaqa'u fil muharramat, da haka sai suka afka cikin ayyuka haramtattu, suka fada cikin haramtattun ɗabi'a. Wa fariqan akhar, wani ɓangaren na daban kuma, qad nasu haqqar ruh, sun manta da cewa ransu yana da haƙƙi a kansu, fakanat ma'ishatuhum danka, sai ya zama waɗannan su kuma rayuwansu ta kasance a cikin kunci. Kaga dukansu sun saba wa me? Dallu tariqa, sun ɓace daga hanya ɗin, ba su zamo cikin, ba su sifantu da wannan sifa da Allah maɗaukakin sarki ba mu wannan al'umma cewa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan ba. Su ba samu wannan wasatiyya ɗin ba. Waɗancan sun ƙuntata wa gangan jikinsu ta hanyar wuce iyaka na aikata abubuwa na haram. Waɗannan kuma sun hana ransu haƙƙinsa ta hanyar jefa zuciyarsu a cikin ƙunci da me? Da damuwa. Don haka suka rayu a cikin damuwa ɗin. Waɗannan sun tsananta, waɗannan kuma sun gagara kaiwa inda ake so a kai, sai zama sun sha wahala. Kenan baya da za a yi mutum ya samu rahatul bal har sai ya zamo yana nan wasatan baina tashdidi wa takasul. Sai mutum yana nan tsakanin tsanantawa da lalaci, ko ka ce attahawun. Sai mutum yana wannan tsaka-tsakiya ɗin, bai tsananta ba kuma bai yi sako-sako ba, to shine yake samun rayuwa wacce take da daɗa. Allah ya sa muna ciki. Sai al-khasisatul khamisa al-waqi'iyya. Abu na biyar daga cikin ɗabi'u, halaye keɓantattu na addinin Musulunci, wanda wannan abin yana cikin abin da ya bambanta addinin Musulunci da addinin da ba shi ba, da kuma kutsen da ake so a yi wa addinin Musulunci, shine alwaqi'iyya, abin da yake afkuwa wanda kana ganin shi gashi nan na zahiri. Wa hadhihi al-akhlaq, mala ya ce waɗannan irin ɗabi'u, halaye waɗanda suke waqi'iyya, wanda ga su nan ana gani, laysat khiyalan. Mala ya ce su ba wai khiyal ba ne, kenan ba wani abu ba ne da yake kamar na rayawa ba. Shine kamar abin da za ka gan shi kamar gaske ba gaske ba, kamar irin abin nan da ƙawainiya, wanda idan ana rana in kana kallon titi daga can da aka hango kamar wajen da ruwa ne, sai ka je ga babu ruwan a wajen. Ina fata an fahimta. Shine khiyal, kamar yadda masu sihiri suke yi, sai a zo da igiya, sai a yi su dabaru, sai ta koma ta zama masu kallo su riƙa mata kallon me? Maciji, amma ai ba macijin ba ne. To wannan shine khiyal, abin da yake ba haka ba ne amma sai ya kai ka ganin kamar haka ne.
To su ɗabi'u da ake magana a nan waqi'iyya ba khiyalan ba ne kenan, ba wai wani abu ne da yake kama da gaske kuma ba gaske ba, a'a, gasken ne da gasken. Au auhaman, kuma ba wahami ba ne. Wahami shine sai ka kaman kayi abu kaman baka yi ba, kaman ya faru kaman bai faru ba. Ina fata an fahimta. Ka fahimci abu kenan a baibai. To ba wahami ba ne. La athara lahu fil waqi'il mahsus, wanda wa'annan abubuwa guda biyu, da abu wanda yake khiyalan da abu wanda yake auhaman, to abubuwa ne guda biyu wanda dukkaninsu la athara lahu fil waqi'il mahsus, ba su da wani tasiri, ba su da wani alama da zaka gani ka tabbatar da su a cikin abin da ake iya gani a tabbatar. Ba za ka taɓa su ba, ba za ka ɗanɗane su ba, ba za ka shaƙe su ba. Su suna daidai da babu. Wala sha'ana lahu bil afradi wal jama'at, kuma abu ne wanda bai da wani sha'ani ga ɗaiɗaikun mutane ko mutane a cikin jama'arsu. Kama narahu fil akhlaqi inda Ruman, kamar yadda muke gani a halaye irin na mutane Rumawa, su ne mutanen Italy ko wanda suke addini irin na Kiristanci. Kaga su suna ɗaukan abubuwan da suke faruwa kamar kawai ba gaske ba ne. Su aka suke ɗaukan rayuwa, shi yasa babu tausayi a tsakaninsu, babu taimakekeniya, kowa ba ruwan wani da wani. Ga gida ga gida, makwabta, mai wannan gidan zai iya mutuwa, misali da a ce matarsa ba ta nan, shi kaɗai ne a gidan, zai iya mutuwa, har sai in matan shi ne ta dawo ta iya san ashe mai gidan nan ya mutu. Amma mai can bai san me ba, abin da ya dame shi, bai san me yake faruwa ba. Da dai mai wannan gidan zai ji me ana ihu a wancan gidan, ba abin da ya dame shi, sai ya ƙara volume ɗin TV ko rediyo, su ta shafa. Ina fata an fahimta. To kaga su me yasa ya zama haka halin su yake? Saboda su sun ɗauki rayuwan kamar wani abu ne wanda yake ba gaske ba, kamar wasa ne. Kaga shi ma kuma wannan yana kama, yana da ɗabi'an ta dace da irin na waɗansu 'yan ƙasashen China. Su ma wanda mutum sai ya mutu, sai ga 'yan uwan suna kallon gawan suna dariya, wai me yasa ya bari ya mutu? Ai a garin nan ma ya faru ko? Wasu da suka yi aikin hanya, 'yan tech ne ko me sunan abin ɗin tambarin kamfanin ne, tech. Ai wani ya mutu, ai kaga dariya suka riƙa yi, suna kallon shi suna dariya. To duk wannan kaga saboda suna kallon abin da yake faruwa na rayuwan kamar khiyal ne, kamar mafarki ne, ba gaske ba ne. To addinin Musulunci sabanin haka ne. Bal innal mu'mina, mala ya ce lallai shi mu'mini mutalabun biha, shi ana buƙata, abin da ake buƙata daga gare shi shine ya riƙa jin abubuwan nan da suke faruwa gaske ne. Musabun ala fi'liha, kuma ana son ya aikata abun, in ya aikata za a bashi lada akai. Mu'aqabun ala tarkiha, kin aikatawan kuma za a masa hukuba akai. Kenan abubuwan da suke faruwa na rayuwa, shi mumini ya san gaskiya ne, kuma akwai abin da Musulunci ya dora masa ake bukatan ya kiyaye a cikin faruwan wannan abu. In ya aikata da a bashi lada, in bai aikata ba kuma za a masa me? Za a bashi zunubi, za a azabtar da shi akai. Wa ƙarshe hadal alam al akhlaqu salafuna, mala ya ce kuma haƙiƙa duniya ma ta shaida halayen magabatanmu, kenan wanda suka gabace mu a wannan addini na Musulunci. To duniya ma ta shaida irin halinsu. Walam yunkirha ahadul lal qudama walal muhdathuna minhum. Sannan kuma babu wani wanda ya inkari akan irin wannan hali da magabatanmu a wannan hanya ta imani suka aikata. Waɗanda suka saba mu wannan tafarki ɗin na da ba su yi inkari akan halin musulmin farko ba, kyakkyawan halinsu da suka yi mu'amalanci irin wannan abu da ke faruwa na rayuwa, kamar yadda na bayan ma ba sa inkari akai. Ko a yau kuma ko a gobe, babu wani wanda yake daga cikin irin waɗancan wanda zai zo ya kalli wannan hali da musulmai suke yi ya ga cewa wannan abun ba abu ne mai kyau.
Tare da cewa shi baya yi kuma ba sa yi a ƙasarsu. A tsarin addininsu da mu'amalansu da ɗabi'ansu, su ba su ɗauki wannan wani abu ba ne, ba abin da ya dame su. Amma kuma in su ga musulmi yana yi, su kansu sun san abu ne wanda yake abu mai kyau. Duk da dai yanzu ana samun ɗaiɗaikunsu suna yin irin wannan, ko da a social media kake bibiyan waɗansu shafukansu, da ka ga yadda suke irin ɗan wannan nuna hali irin na taimako ɗin. Haka ga sun yi akan dabba, su yi akan mutum, su yi akan kaza, su yi akan kaza. Akwai wani da na taɓa ganin wasu suna tafiya, kamar dai mutanen yanayin kiransu dai irin mutanen yankin China China nan ne. Suna tafiya a mota, sai suka ga wasu yara 'yan makaranta sun dawo daga makaranta, za su tafi gida. Inda za su tsallaka akwai drainage, amma babu, ba a yi gada ba, babu wani slab. Sai ya zamo manyan suna iya tsallakawa, amma ƙaramin sai an san yadda za a yi a tsallakar da shi. Da wannan ya gani sai ya tafi, bayan ya wuce shine sai ya tafi ya je ya ɗauko wani slab guda biyu, da shi da abokin suka sako a boot ɗin mota, suka ɗauko siminti, suka ɗebo yashi, suka zo da wukan filista, sai suka zo daidai wannan wajen da suka yaran nan sun wuce, sai suka zo suka sanya wannan slab ɗin guda biyu, suka gyara wajen. Sai yaran su ya zama in da su wuce yanzu, da babba da yaro, kowa in yazo zai iya bi lami lafiya ya wuce. Kaga sun fara ɗaukan irin wannan halayen kenan wanda da ba su da ruwansu da shi. Me yasa suka fara ɗauka? Saboda tun daga na da ɗinsu har na yanzu ɗinsu sun ga musulmi suna yi, kuma sun tabbatar abu ne mai kyau, tare da su addininsu bai koya musu ba, sannan kuma al'adarsu bata koyar da su haka ba. Ina fata an fahimta. To addinin musulunci ya zo da tabbatar da abin da yake na waƙi. In ka ji wani ya ce cikinsa na ciwo, to ka ɗauka da gaske cikinsa na ciwo, yana buƙatar taimakonka. Ka taimaka masa da abin da zai sauƙaƙa masa wannan halin da yake ciki. In mutum ya ce yana jin yunwa, ka yadda yana jin yunwa. In ka ga mutum yana wayyo Allah, ka yadda akwai abu matsala, yana buƙatar me? Agajinka. Ina fata an fahimta. Sai al-khasisatu sadisa, hali na biyar, ai na shida daga cikin keɓantattun halayen da addinin musulunci ne kaɗai ya keɓanta da su, wanda kuma yana daga cikin ma'aunin da ake gane halaye na musulmi da kuma hali wanda yake ba na musulmi ba, ko da an zo ana cewa wannan hali ne na musulunci. Wannan abu na shida shine almathaliya, shine zamowa abun koyi. Ina fata an fahimta. Mutum ya zamo misali ga waninsa, ta yadda waninsa zai iya ganin, in ya kalle shi zai ga cewa kai, ni ma ya kamata in yi koyi da wani, in zama kamar wani. Ina fata an fahimta. Addinin musulunci shine kawai ya zo da wannan. Amma addinin da ba musulunci ba, za ka ga mabiyansa ba su da wani abin da suke kallo a wajen na gaban su ce kai, mu bari mu yi koyi da wannan, sai dai in a musuluncin aka sato halin. Malam ya ce wa akhlaqul islam ammatan tatamayyazu bil mathaliya. Halaye na musulunci gaba ɗayansu sun yi fice, sun bambanta da sauran halaye ta fuskan su dukkaninsu abun koyi ne. Duk wani hali na musulunci abun koyi ne. Karka cire guda ɗaya, duka in dai wannan hali ne, ɗabi'a ce ta musulunci, to abun koyi ne. Kaga babu wani addinin ko da yake da wannan. Duk wani addinin da ba musulunci ba, akwai wani hali a cikinsa wanda mabiya addinin, kai har malaman da suke cikin addinin sun san wannan halin banza ne. Yanzu ka ɗauki abu ɗaya kawai, hali na a addinin ahalul kitabi da suke da'awa a yau. Ka ɗauki hali kawai na ƙin aure, sai dai mutum ya zauna da mata ɗaya. Abun koyi ne wannan? Su ma a wajensu ba abun koyi ba ne. Wata rana wata kirista take taɗi haka lokacin ina harkan sai da atamfa. Sai ta zo suna magana da wanda muke tare zama tare da shi. Sai yake faɗa mata lokacin mata na biyu. Shi ne take cewa to ai so a addininsu ɗaya ita ce matan, ɗayan kuma ba mata ba ne, ko ta haifi ‘ya'yan, wai ‘ya'yan marasa albarka ake kiransu a addininsu. To sai dai muka yi ta tattaunawa haka akan Matsalan aure. Na ce, to me yasa ake yin ɗaiɗai? Na ce ai ba yadda za a yi mutum mai kamala a ce ko mata ɗaya yake da shi. Za ta yi tafiya, za ta yi rashin lafiya, za ta yi kaza, za ta yi kaza. To lokacin da ba ta nan yaya zai yi? Shi ne take ce ah, ai dama babu wani mutum wanda za a ce wai daga na gida yake tsayawa, sai an samu dama yana da wata ƙawa a waje. Kaga ita take faɗan wannan magana. Kaga kenan gashi har yanzu kaman tana nasabta maganan ne zuwa ga suwa, zuwa ga malamansu, zuwa ga malamansu da suke karantar da su a wajen a majami'a. Kaga su take dinginawa kenan, su kansu ba su yadda cewa mutum in ya tsaya da mata ɗaya ita kaɗai ne take wadatar da shi ba. Kenan su ma suna da fahimtar yana fita ina, yana fita waje. Shi yasa wasu da ga suna cikin addinin, amma wani zai mata huɗu, wani zai 10 ma, saboda ba su yadda wannan abun abun koyi ba ne. Ina fata an fahimta. Wannan kaga takaitaccen misali ne. Sannan ka ɗauki kuma wanda ba ruwansu da addini saukakke na sama ɗin, wanda ba sa da nasabta addininsu da na sama, su ne 'yan gargajiya ko matsafa ko arna haka. Su kuma kaga suna da har wani ɗabi'a suke da shi. Ko mu da muna yara mun sa akwai masu yin wannan, kuma har yanzu akwai masu yi. Idan bazara ta karato, mutum ya aure da yawa, su zo su masa aikin damuna. In damuna ya tafi, ya kore su. Kaga wannan shi ma ba ɗabi'a bace mai kyau, ba ɗabi'a bace, saboda ta saba wa addini lafiyayye. Kaga ai wa'ancan ya zalunce su, ya bautar da su, sun zo sun wahala, sun noma, sun masa noma, kuma ya kore su, ba a ci noman da su ba. To kaga sai addinin musulunci ya zo da tsarin da zai killace wa mutum mutuncinsa, ya zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Ya baka dama in kana da hali kamar auri huɗu. A cikin hudun nan dai, in dai zaɓin ka kake aura, duk irin kalan macen da za ta ka gani ta tsole maka ido za ka haɗa. Kaga dai a cikin huɗu za ka iya auren doguwa, za ka iya auren gajeriya, za ka iya auren fara, za ka iya auren baka, za ka iya auren mai ƙiba, za ka iya auren mai. Kaga dai duk kalolin abin da ake buƙatan akwai. Ko da kalle-kalle a waje. Kaga addinin musulunci shi ya zo da irin wannan, kuma wannan ai abu ne wanda yake abin burgewa. Malam ya ce to wa ajlal akhlaq islamiyya, ya kawo kissan cewan an tafi yaƙi, sahabbai sun tafi yaƙi radiyallahu anhum, an jijji musu, an dawo, sai ya ga wani ɗan uwansa sahabin da shi ma aka dawo daga wajen yaƙin, ba ɗan uwan shi ba ne na jini, amma dai ɗan uwansa ne a imani. Sai ya gan shi shi ma yana ha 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 kamar zai mutu kishin ruwa, yana buƙata. Bai fa iya yin magana ba, shi ɗin tsananin buƙatar ruwan ta sa baya iya magana, sai ishara ya iya yi, yana nuna ma ƴan uwansa cewa ku miƙa ma wannan na kusa da ni ɗin ya fi ni buƙata. Wancan ɗin da aka kai masa, shi ma sai ya kalli na gefensa, baya fa iya magana, shi kanshi ba iya magana, amma ya kalli na gefensa ya nuna cewa wai a miƙa ma wancan ɗin ya fi shi buƙata. Ƙarshe dai haka aka riƙa miƙawa, ana zuwa kan na ƙarshen, kafin ya sha tsananin wahala da kishin ruwa rai yayi halinsa. An juyo na kusa da shi, shi ma ya tafi. Aka juyo na ƙarshe dai dukkan su babu ko ɗaya da ya sha wannan ruwan. Saboda me? Saboda fifita buƙatun ƴan uwansu akan me? Akan nasu. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita buƙatun ƴan uwansu akan nasu, ko da kuwa suna da tsananin buƙatan wannan abu. To kaga wannan yana daga cikin halaye irin na musulunci wanda a yanzu da yawa yayi karanci a tsakaninmu, yayi karanci. Yanzu mutum yana da buhu 10 a gida, wani makwabcinsa zai samu ibtila'i na jarabawa, ko wani ɗan anguwansu, ko abokinsa, ko wanda suke sallah masallaci ɗaya, ko ya ji labari a garin wane ya yi gobara ba a cire komai a gidansa ba, gashi da iyali, amma a cikin buhu 10 nan A shekara wani ma da ka samu buhu 10 nan ba zai iya cinye buhu abin da ya wuce buhu 7 a ciki ba, amma ba zai iya gwadan mudu 10 ya kai gidan wancan ba. Yadda in an zo an takura da a taimaka a masallaci, ya cire ₦50 ko 100 ya bayar. Kaga babu al'ithar. Halin da musulmin farko na magabatansa suka yi, shi yanzu ya saba ma wannan abu. To kaga addinin musulunci shi ya zo da wannan. Yanzu idan aka samu lokacin da musulmi suka saba ma wannan, kaga ai ba za a ce musulunci ne ya zo da shi ba. Yanzu kamar lokacin da aka samu matsala na matsanancin tsadan amfanin gona, kayan abinci na hannun talakawa ya ƙare, mawadata sun sai, gashi ya zo ya yi tsada, gashi ya yi wahala a gari, su kuma suna ta lodawa suna kaiwa kamfanoni. A daidai lokacin sai aka samu kuma waɗanda ba musulmi ba, su kuma sun zo a unguwanninsu suna sayarwa 'yan uwansu da abin kuma a farashi kai ka ce kamar kuɗi kyauta kyauta. To kaga wannan abin da musulmi suka yi, ai ba halin musulunci ba ne. Da haka in wani ya nasabta wa musulmi, ai wa musulunci wannan halin, ya zalunci musulunci. Domin abin da yake na ka'ida a musulunci ne gashi, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Shi musulmi yana fifita buƙatan ɗan uwansa akan tashi, ko da shi ma yana buƙatan wannan abin. Don haka idan kaga wani musulmi ya fifita buƙatan kansa akan buƙatan ɗan uwansa, to kar ka ɗauka a musulunci ya ɗauko wannan abin, kar ka ɗauka ko musulunci ne koyar da shi. A shi ne ya tsara wa kansa, ya bi son zuciyansa. Malam ya ce wal mathaliya wadihatan fi khuluqil afwi was safhi. Sannan kuma abun koyi yana nan a bayyane a cikin hali irin na yafiya da kau da kai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wal kadhimin al ghaidha wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah madaukakin sarki da yake ba da sifa ta yabo ga bayinsa na ƙwarai, sai yake cewa wal kadhimin al ghaidha, da masu iya haɗiye fushi. Mutum a masa ba daidai ba, a fusata shi, yana da daman da zai furzar da abin da yake bakinsa, amma sai ya haɗiye fushin, bai ce komai ba, kawai sai ya girgiza kai ya fita sha'anin abin. Wal afina anin nas, da masu yafiya wa mutane. Kana da an maka abu, kana da ikon da zaka rama, sai ka ce ka yafi. Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To kaga wannan hali ne irin na musulunci, haɗiye fushi da me? Da yafiya akan abin da ya shafi haƙƙi naka. Musulunci duk da ya yarda kana iya bin kadin haƙƙinka, to amma ka iya haɗiye fushi lokacin da aka fusata ka, ka kuma yi yafiya wa mutane a lokacin da suka shiga haƙƙinka, to wannan yana daga cikin halaye abin koyi da aka samu a addinin musulunci, kuma hakan kyautatawa ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sake faɗi don bayyana koyin da ke cikin irin wannan hali, ya ce wa in aqabtum fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Idan da ku yi uquba, kenan an yi muku ba daidai ba, ya zama kuka ga za kuna so sai kun yi uquba akan ba daidai din da aka yi muku ba, to fa'aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, ku yi ma wanda ya muku ba daidai ɗin nan ba uquba da gwargwadon irin laifin da ya yi muku. Kenan kada a yi me, kar mutum kuma ya wuce iyaka, kar a maka laifi zuwa iya can, kai kuma ka tashi ramu ko ka wuce nan. Musulunci bai yarda da wannan ba. In mutum ya yi haka, ya yi ta'addanci, ya zama azzalimi. Don haka idan za ku yi ramuko, to ku rama da gwargwadon abin da aka yi muku na laifi. Sai ya ce amma wala in sabartu, lallai inda za ku yi haƙuri ya zama ba ku rama ɗin ba, lahu khairul lisabirina, lallai hakan shine yafi zama alkhairi ga masu yin haƙuri. Kenan kaga addinin musulunci ya yarda da ramuko, amma kuma ya yabi me? Yafiya.
Idan mutum yana so ya zamo cikakken abun koyi, ya zamo yana da hali abun koyi maɗaukaki, to ya zama in aka yi masa abu koda zai iya ramawa, ya yi me? Ya yafe. Shi ne ya fi. Tare da cewa akwai lokutan da ramukan ya fi zama maslaha akan yafiya. Shine daidai lokacin da mutum ya yi maka abu, sai ya zama yafiyan da ka yi zai sa shi ɗagawa da kuma ci gaba da yi maka koma waninka irin wannan mummunan halin. To a wannan lokacin abin da ya fi dacewa da shi shine a nuna masa kuskurensa na wannan abu. Ina fata an fahimta. Yanzu kamar masu gudu da abin hawa suna buge jama'a, to kaga su wannan ai yafiyan da ake shi ya jawo karuwan barna. Amma da mutum ya buge wani ya karya shi ma an zo an dube shi da wani gwami an karya shi, kaga ai gobe ba zai, gobe wani mai rawan kai ba zai je yi ba. Ya fasa ma wani, ya fasa ma wani fuska, shi ma a fasa masa. Ina fata an fahimta. To in ada ana yin haka, kaga shi wannan da yayi fa'ida. To ana dubawa, akwai waɗansu nusus wallahi da na ɗan manta su, da wata rana na ga Dr. Jalo hafizahullahu ta'ala ya rubuta a shafinsa dangane da waɗansu dalilai athar wasu matan a lokacin maza sallama wanda suka nuna cewa akwai lokacin da ramuko yafi yafiya. Ya kawo waɗansu hadisai da waɗansu athar da suka nuna suke tabbatar da haka. So akwai lokacin da ramuko, yin ramuko yafi a yafi, amma dai a mafi yawan lokuta yafiyan shine abin da yafi zama alkhairi. Ina fata an fahimta. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa laman sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil umur. Lalle dukkanin wanda yayi haƙuri, ya lulluɓe ba daidai din da aka yi masa ba kenan, ya yafe, lalle wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura na addinin musulunci. Da kun ga waɗannan ayoyi da malam ya kawo mana duka suna karantar da mu hali ne babban hali, a wani abun koyi ne mai girma irin na addinin musulunci, shine abu wanda yake karantar da yafiya. Bari mu ji waɗansu abubuwa da malam ya jero mana dangane da abin da ya shafi wannan alkhairi mai girma. Malam ya ce wa fi hadha dar'ul lisayyi'ati bil hasana. A cikin wannan wato akwai tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Kenan a yi maka mummuna, kai kuma ka yi amfani da kyakkyawa wajen kawar da wancan mummunan da aka yi wa mutum. Wa min a'jabi ma qara'atu fi mithaliyati al-ihsas bil akharina. Mala ya ce daga cikin abin da yafi bani sha'awa, yafi burge ni cikin abin da na karanta a cikin hali abin koyi na abin da ya shafi wani, ka riƙa jin cewa wannan abun ya shafe ka, shine al-ihsas bil akharin. Ka riƙa jin cewa abin da ya shafi wancan kai ma ya shafe ka a matsayinka na ɗan uwansa mutum, musamman kuma wanda kuke da imani. Shine anna rajulan tazawwaja imra'atan, wani mutum ne ya auri wata mace. Bari mu ji ko akwai wanda zai iya. Wani mutum ne ya auri wata mace, falamma dakhalat alaihi, a yayin da matan aka kawo ta gidansa ta tare, ra'a biha aljadari, sai ya ganta da wani irin ciwo mai kama da kuturta, irin wanda za ga mutum ya yi kama da mai ƙyazbi ɗin nan, wani bau haka yanayin ta yake, ba kyan gani. Shi da ya aure ta a sakaye ne kawai, sai da ya zo sai ya ga tana da irin wannan damuwa. Hala kullum tana zaba masa hijabi da niƙabi ne, bai san dawan garin ba. Gashi kuma yanzu an riga an ɗaura aure. Amma dai cikin tattaunawa da ita ya fahimci shi ya ji halin ya masa, amma ashe halittan suran akwai abin da yake ba zai so shi ba. To lokacin da ya ga tana da irin wannan nau'in a jikinta, a fuskanta, waƙala, sai ya ce da ita, ishtakaitu aini, Sai ya ce, "Kai, kai, kai, ido na yana ciwo." Lafiyarsa kalau fa, yana ganin ta kawai sai ya ce idonsa na ciwo. Sun maƙala, sai ya ce, "Amiyat." Ya ce shikenan, idon ya makance. Kuma yana gani raɗau. Daga cewa ido na ya fara ciwo kawai, shikenan, zuwa anjima ya ce ai ido ya makance. Ya ci gaba da zama da ita a haka. Fa ba da 20 sana, mu ji fa, bayan shekara 20 suna zaune da ita a haka, kullum yana nuna mata shi makaho ne, kuma yana gani. Bayan shekara 20 matat, sai Allah ya karɓi rayuwanta. Walam ta'lam annahu basirun, amma har ta mutun nan bata san cewa yana gani ba. To shine bayan rasuwanta, faqila lahu fi zalika, shine da ya ba da labarin abin da ya faru, shine aka riƙa maganganu akan sa. Kai, wane ya aka yi ka iya wannan abin, ya aka yi kaza, dan me da aka yi kaza, dan me za ka yi kaza? Faqala, sai ya ce da su, abin da yasa na yi haka shine karihitu an yahzunaha ru'yati laha ay lima biha. Yace na ki nuna mata, bayyana mata ina gani ne saboda gudun kada ta riƙa jin baƙin ciki saboda ina kallanta, saboda tana da wani abu na abin kyama a tare da ita. Domin in ta san ina ganin ta, kuma ta san akwai wani abin da kowa ya gani zai kyamata, kuma ni gashi ina zaune da ita haka, za ta riƙa jin shiga cikin damuwa, ba za ta sake zuciyanta ba, ba za ta iya rayuwa da ni mai kyau ba. Amma da nuna mata bana gani, kaga ta ɗauke ni a matsayin makaho, za ta sake ta yi walwalar rayuwarta tare da ni. Ka ji ba, bayin Allah. Faƙila lahu, sai aka ce da shi, sabaktal fitiyan, a to kai kan ka tserewa matasa da ko ne ma ai kaga zai yi kawai ka je kai a wurin kullun ta zo maka da niqabi ko tana sa gilas, sai ran da ta zo gida kawai ta cire, sai ka ga ashe ido ɗaya ya shanye, yana yoyo, yana fidda ruwa. Ya kake gani? Ai kaga akwai damuwa ko da ka iya kai zama da ita haka? Ba haka aka wani ko na ƙarya ne wanda ake ta da ya ga an saka lokacin da mata suka riƙa gasan makeup, ko he ga wai ga mutum nawa ya auri mata, gashi nan lokacin da yake zuwa hira fuskanta lawai lawai, kawai sai ran da aka zo an yi amarci da safe, ta yi alwala, kawai ga fuska malam kaman bayan kura, duk tabbar da duk ya daddauje, ya yi kala uku, wani gefen nan fari, nan baki, nan ja, ga cakkira cakkira duk a fuskan. Kaga an samu matsala. Kaga mu ba za mu iya haƙuri ba. A yau dai kan ka samu mai irin wannan ai da wahala. Allah ya ba shi lada. Wa mithaliyatun fil hilmi naraha fi hadha al mawqif. Mala ya ce har yanzu kuma wani abun koyi din da za mu gani ta fuskan haƙuri, haƙuri irin na dauriya kenan. Yace a dai wannan gaban shi ma za mu gani shi. Menene shi kuma? Yace qala lil Ahnaf bin Qais, qila lil Ahnaf bin Qais, an ce da Ahnaf bin Qais, mimma ta'allamta al hilma, ay mimman ta'allamta al hilma, a wajen waye ka koyi juriya kenan, juriya, haƙuri na ƙarshe? Ƙala, sai ya ce min Qais bin Asim, na koya ne daga Qais dan Asim. Ƙila, aka ce wa ma balaga min hilmihi, menene matakin da ya kai na juriya? Ƙara, sai ya ce qala al Ahnaf, sai Ahnaf ya ce bainama huwa jalisun fi darihi, wata rana shi Qais ibn Asim yana zaune a gidansa, iz atathu jariyatun lahu bi safut alaihi shawa, kawai sai gashi nan ta taho masa da tsinken ƙarfe irin na gashin tsiran nan wanda akwai gashashen nama a jiki. Shi tsinken shi ake ce masa safut, ina fata an fahimta. Safut ta zo da wannan tsinken karfen na gashin nama ɗin da kuma gashashen nama mai zafi a jiki. Tana zuwa za ta taho kawai fasaqatal safut min yadiha, sai wannan tsinken gasa nama ya faɗi daga hannunta. Fawqa ala ibnin saghir lahu, kawai sai ya faɗi akan wani ƙaramin yaransa.
Yana faɗuwa masa ƙofa, mata fil hal, kawai sai yaron ya mutu a lokacin. Yar aikin gida ta kashe me dan mai gida, kuma a gaban mai gida. Yaya? Wani irin hukunci da a mata an aka tashi wannan? Gashi da ma ba talaka ba ne, duk wanda aka ji kaji ana maganan yar aikinsa ta yi kaza, ai kaga mawadaci ne, wala Allah ma yana da matsayi. Wannan yar aikin gida, fa khafatil jariyatu khawfan shadida, sai wannan yarinya ma'aikaciyan gidan nan ta tsorar ta cikin tsoro, tsoro mai tsanani, tana tunanin yau ya za a yi da ita. Fa qala laha Qais, sai wannan bawan Allah Qais ibn Asim ya ce da ita: la takhafi, kar ki ji tsoron komai, anti hurratun liwajhi Allah ta'ala, ki kwantar da hankalinki, daga yau ma na yanta ki don Allah. Yaya? Ai kaga wannan ya kai makura, mutanen kirki kenan. To kaga wannan hali ne irin na me? Na musulunci. Domin me yayi a nan? Ya haɗiye fushi. Kai ka isa ka ce ba a fusata shi ba da abin da ya faru da yaron nan?